راجعون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man ja'a bi ayatin mahad kullu qalatin. Wa ba'd. Sunana Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila daga ƙaramar hukumar Sumaila, jihar Kano. Ina so na yi amfani da wannan dama, wato ne wa al'ummar mu a wanda muke kallon alƙibla iri ɗaya da sauran jama'a na wannan yanki namu jaje da takaici na abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu, wanda muna ji muna gani mu da ƙasarmu a kundin tsarin mulkin ƙasa ɗaya, amma wasu dalilai sun sa ana neman mai da mu 'yan bora a tsari na tafiyar da al'amuran ƙasa, da kuma yadda masu ruwa da tsaki na ƙasar wanda madafun iko suke hannunsu sun kasa tuna abubuwa da suke faruwa jiya, shekaran jiya, da abin da ke faruwa a yau ɗin nan, da kuma yadda za mu iya samun kanmu a gobe a tsarin zamantakewarmu na wannan ƙasa tarayyarmu ta Najeriya. Alal haƙiƙa al'ummarmu muna cikin abubuwa na rashin daɗi, na rashin gata, wanda ba mu da wani makoma ko madafa sai dai Allah. Abubuwa suna ta faruwa a wurare daban-daban wanda ake kashe mu kamar kiyashi a nan arewa, kuma tasiri da abin da gwamnati da waɗanda alhakin rayuwarmu da dukiyoyinmu da jininsu yake hannunsu, alal haƙiƙa ba mu gamsu da yanda suke tafi da wannan al'amari ba. Uwa uba a sauran ɓangarori kuma na ƙasan nan ana bin mu, ana make mu, ana kashe mu a kamar tururuwa wadda aka fesawa maganin ƙwari. Ba mu da wata murya ƙwaƙwara wadda za mu ce Allah wadai. Don haka nake ganin yanzu muna cikin dama wadda zan iya cewa dama ta ƙarshe. Daman nan ita ce alhaki da kundin tsarin mulkin ƙasa da tsarin tafi da siyasar Najeriya ta ba mu dama na mu zaɓi wakilai da za su tafi majalisun ƙasa da majalisun jihohi da kuma shugabanni na gidajen gwamnati, musamman a jihohi da tarayya. Gaskiya abin da muke kallo a yanzun nan haka, ina ganin muna cikin hatsari. Matuƙar muka manta ko muka ƙi lura da abubuwa da suka faru baya, na yadda ake nuna mana tsana da tsangwama a tsarin zamantakewar Najeriya tun kafin 1960, bayan dawowa daga tattaunawa a kan makoman Najeriya da aka yi a birnin London da Lagos, ƙiyayya ta fito fili cewa ba a son mu, ba a son shugabanninmu, ba kuma a son abin da muke kai. Haka abin da ya faru ga shugabanninmu a 1966, ba su ci ba, ba su sha ba, babu gaira babu dalili aka bi su gidajensu, aka karkashe su, aka ƙwaƙƙona dukiyoyinsu. Kuma ba a bar mu haka ba, aka ringa bin mu da tunzurawa da izgili har ƙasar nan ta zo ta faɗa cikin yaƙi. Wannan abu ne da yana cikin zuciyarmu kuma muna Allah wadai da shi, kuma kullum muka tuna shi, ga mai hankali ya sani cewa wasu mutane ba sa nufin mu da alkhairi. An samar da gwamnati a wannan lokaci, gwamnatin adalci, wacce ta yi ƙoƙarin sa ƙasar nan a turba ta adalci ƙarƙashin jagorancin General Murtala Muhammad Ramat Muhammad. Kawai saboda sunansa Murtala Ramat Muhammad aka yi masa kisan gilla, zai tafi masallaci a ƙarƙashin wani irin yanayi na Allah wadai. Haka aka ringa tafiya. Ba za mu manta abubuwa da suka faru a lokacin Babangida, haka abubuwa da suka ringa faruwa a lokacin mulkin Abacha, har izuwa dawowar dimokuraɗiyyar nan. Wannan al'umma tamu tana cikin tsanani da kunci da damuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, ya ba mu dama, muka yi amfani da yawa da Allah ya ba mu a 2015, zato da nufin za mu ƙwaci kanmu, muka yi zaɓuɓɓuka, muka mai da hankali akan zaɓe na shugaban ƙasa, amma muka manta da gwamnoni da majalisu a wakilai daban-daban.
Wanda wannan ya janyo mana gagarumar matsala, wadda nasarar da muka samu ba mu samu fita daga cikin halin da muke zaton za mu samu kanmu a ciki ba. Sai ma matsaloli da suka sake tarin yawa, matsaloli na tattalauci a wannan yanki namu, matsaloli na tsana da aka sake janyo mana, matsaloli na rabuwa a tsakaninmu. Da haka ina ganin da daɗi babu daɗi, dama ta ƙarshe da muke kai a yanzu nan haka ita ce mu yi amfani da wannan ƙoƙari da ake ta yi na fitar da 'yan takarkaru a jam'iyyu daban-daban. Mu manta da maganar kuɗi, mu yi tunani sai da ƙasar ice kuma sai mun samu gindin zama tukuna za a yi mulkin a ji daɗi a hole a tara kuɗin. Wakilai da suke zaɓar mutane, abin da muke gani akwai hatsari. Ya kamata mutane su yadda cewa wannan al'umma tamu muna cikin jarrabawa, kuma jarrabawa da muke ciki bata taƙaita a wannan ƙasar ba. Hakanan take a Yemen, hakanan take a Bagadaza, Iraki kenan, hakanan take a Syria, hakanan take a Libya, hakanan take a wurare da dama. To mu ma al'ummar mu na wannan yanki dole ne mu tsaya mu yi karatun ta nutsu, mu zaɓi shugabanni da wakilai waɗanda za su je su tsaya su kare martabar mu, su kare mutuncin mu, su kare jinin mu, su kare dukiyoyin mu. Dole muna neman mutane waɗanda ba wai duniya da kuɗi shine kawai a gabansu, saboda kawai abin da za su samu ko kuma abin da za a baka ka je ka zaɓo ruɓaɓɓun mutane waɗanda ba tunaninsu al'umma ba, ba tunaninsu Allah ba, ba tunaninsu ƙasar ba. Daga baya mu zo mu sake shiga cikin irin wannan yanayi da muke ciki. Alal haƙiƙa abubuwa sun dame mu, abubuwa sun mana yawa. Shiru da muke kallo, to ga dama nan a hannun mutane. Mu fito mu yi amfani da yawan mu, mu fito mu yi amfani da damar da kundin tsarin mulki ya bamu, mu zaɓi ingantattun mutane. Kada mu sake kuɗi ko ƙarfin gwamnati da ake so a gwada a wasu wurare ko kuma ƙarfin jami'an tsaro. Mu tsaya tsayin daka, Allah kuma mu dogara da shi. Muna yi imani Allah baya barin mutane a cikin halin da suke ciki. Najeriya muna cikin jarrabawa, kuma jarrabawan nan mu da ni da kai da suke sauraro na muke wannan maganar, wato mu ne ta shafa. Da haka ina so na yi amfani da wannan dama na yi jaje da jajantawa na rashi da muka yi na dukiyoyinmu, rashi na jininmu, rashi na 'yan uwanmu a gurare daban-daban, da zama da muke cikin ɗarɗar. 'Yan uwanmu da suke tafiya ɓangarorin ƙasar nan neman kuɗi a biya gagara, wanda suke gida noma ya gagara, kiwo ya gagara, al'amari ya kai inda ya kai. Kuma waɗanda suke cikin gwamnati abin da ya fi damun su kawai ya za a yi su gaji kansu. Sun fito da kuɗi, suna so su yi amfani da duk damar da suke ganin suna da ita. Sun manta da yadda suka zo suna kuka, sun manta da yadda suka zo babu soja, babu ɗan sanda, babu kuɗin, suka zama abin da suka zama yau. Da wannan abin suke ganin za su tursasa wa al'umma a sake dawowa da su. Ina ganin mutane ya kamata su karanta tarihi, su karanta yadda aka yi wannan gwagwarmaya aka ɗora mutanen nan, su karanta yadda shugabanninmu na baya suka yi ƙoƙari har muka samu kanmu. Malamanmu na addini ya kamata a sake jan hankalin mutane har Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu daga cikin wannan yanayi. Kuma mafitan nan ba wai muna zaune kawai za mu fita daga cikinta ba, mafita ce da sai mun tsaya mun yi aiki iyaka iyawa, mu haɗa kanmu, mu yi aiki tare, daga nan mu dogara ga Allah, Allah ya ƙara mana sauran aikin. Ina addu'a a ƙarshe, ina sake jaje da jajantawa na abubuwa da suke faruwa. Ina sake yi wa Najeriya, ƙasar mu kenan, da wannan jiha tamu da sauran al'umma fatan alkhairi, zaman lafiya, kwanciyar hankali, kuma Allah ya kawo nutsuwa a tsakaninmu. Wannan damuwoyi da suke ta kaiwa da kawowa a tsakaninmu, Allah ka yi mana maganinsu. Kuma mutanen da suka zauna suka tara dukkanin hanyar wata alkhairi da zai zo wa al'umma, yanda jama'a suke cikin wani irin yanayi, Allah subhanahu wa ta'ala ka san yadda za ka yi da su, domin kai ne ka halicce su kuma makomarsu a hannunka take. Ina godiya a gare ku. Sunana Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR daga ƙaramar hukumar Sumaila, jihar Kano, Najeriya.